To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana wa duniya cewa bai taɓa yin kuskure mafi girma a rayuwarsa da ya zo ya da na sani kaman tallata Bola Tinubu da ya yi a 2023 ba. To dai Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana hakan ne a wani faifan hira da aka gudanar tare da shi da wasu manema labarai, inda yake bayyana baƙin cikinsa ganin yadda ya tallata Tinubu, amma kuma daga baya gwamnatin Tinubu bata zo ta yi abin kirki har yanzu ba. Wanda hakan ne ya bayyana cewa bai ji daɗi ba, sannan kuma shi da kyakkyawan niyya ne ya karɓi gwamnatin Tinubu, sannan kuma har ya tallata ta.
A duniya gaba ɗaya ban taɓa yin kuskuren da ya wuce tallar Tinubu ba. Amma Allah ka sani, ne masa da kyakkyawan zato. Idan yayi abu na lada, ina da lada. Idan yayi abu aka san haka kamar na rashin adalci, na sani shi kaɗai, ba na kwamanda bane. Haka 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 Allah ya ce. Domin mun zaɓe shi da kyakkyawan nufa. Ba a taɓa mulki ƙarara a ringa nuna ɓangaranci irin mulkin Bola Tinubu ba. Ba a taɓa mulki na son wani kabila ka bar wasu kabila idan ba mulkin Bola Tinubu ba.
Sannan kuma ya karkare da cewa duk wanda ya tallata Tinubu a wancan lokacin, to fa yanzu zai wuya ya zo ya tallata shi, saboda akwai wuraren da idan ka je ka tallata ma su burbuɗa za ka sha, wato tafka da sauransu maganganu da ya bayyana. Sannan kuma daga ƙarshe ya bayyana cewa yana jiran Atiku, wato a halin yanzu za a gwada Atiku ya a gani yaya kamun ludayin nashi, in ya karɓi mulkin an gani to sai a ci gaba, in kuma yaya ne yaya ne. Ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku.
Ba a taɓa mulkin da kowa yake cewa wayo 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 irin mulkin Ahmad Bola Tinubu ba. Mai amfanin mulkin Ahmad Bola Tinubu? Muna kira da Atiku ya shirya. Shi kuma mu jarraba shi. Mu ga cewa shi kuma ya gudun ruwansa yake. Shi ya rage mana da shi da Kashim Shettima. Ka san dai ko kai hankaka takar ne, ba za ka zo kai tallan Tinubu a cikin jama'a ba idan APC ba ta gyara ba. Ka yi talla akan me? Ka ci duka idan ka je wajen talaka, wallahi azimu duka za su yi maka.